Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri. A yau sahabinmu shine Ikrima ibn Amr ibn Hisham, ɗan gidan Abu Jahal, wanda ya kasance mai adawa da musulunci, amma kuma ɗansa ya kasance sahabin Annabi wanda ya ba da rayuwarsa a tafarkin addini. An haifi Ikrima a matsayin Baƙuraishi, kuma babansa ana masa laƙani da Fir'aunan wannan al'umma. Ikrima ya girma cikin alfarma da kuma ƙin addini a farkon lokaci. Ya yaƙi musulunci a Badar da Uhud, inda ya jagoranci ɓangaren hagu na Qurayshawa da kuma a yaƙin Ahzab. Bayan an yi fatahu Makka a shekara ta 8 bayan hijira, Ikrima ya gudu ya bar Makka, yana tsoron Annabi zai sa a kashe shi, amma matarsa ta nema masa aminci a wurin Annabi kuma ya yarda da hakan. Ikrima ya dawo ya karɓi musulunci kuma ya dake akan kare musulunci domin fanshi abin da ya rasa a baya. Daga wannan ranan ya zama mujahidi, yana faɗan kare addini cikin jarumta a kowane lokaci. A lokacin yaƙunan Ridda, Sayyidina Abubakar ya sanya shi jagora a yaƙuna da yawa, ya shugabanci yaƙunan yankin Yemen da Oman, inda ya taimaka wurin haɗin kan Larabawa. Babban bajintansa ta kasance a lokacin yaƙin Yarmouk a shekara ta 15 bayan hijira, inda musulmi suka haɗu da babban rundunar Rumawa. Ikrima ya kutsa cikin abokan gaba da rundunarsa na mahaya. A lokacin da yaƙi ya yaƙi, ya jagoranci rundunarsa cikin hatsaniya mai hatsarin gaske domin kare musulmai da aka musu dandazo. Suka kutsa suna masu kare 'yan uwansu musulmai, wanda a nan ne Allah ya sa ya yi shahada, wanda burinsa kenan Allah ya cika masa. Rayuwar Ikrima daga maƙiyin addini zuwa ga shahidi yana nuna mana shiryar Allah da imani da tuba da kuma canzawa zuwa imani. Ya nuna mana cewa idan mutum ya tuba ya miƙa wuya ga Allah, to bayan sa ba abun zargi ba ne. A wannan wata na Ramadan, yayin da muke neman gafara, mu tuna da Ikrima wanda ya yi yaƙi amma daga baya kuma ya sadaukar da ransa da komansa ga wannan gaskiyar. Yana nuna mana cewa tuba da kuma aiki mai kyau zai gyara bayan mutum. Allah ya masa rahama, ya ba mu jarumta da ƙarfin imani irin nashi. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.